بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. نعم.
سورة النساء مدنية وهي 175 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
To.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Allah ya ce to wannan sura wacce ta fara ambatan mata, Suratul Nisa'i, za ta yi bayani akan mata da aure da yadda ake son aure da rabon gado da inda ake son rabon gado da wannan ici kuɗin masu gado da wannan irke gado iki bari a raba gado da azabar da Allah ya tanada a kansa tun a nan duniya in ya mutu a cikin kabarinsa lalas da Allah zai sa a masa, da kuma tashin alkiyama yadda za a ɗaɗɗaure shi akan kuɗin gado a jefa shi a cikin wutar jahima. Allah ka tsare mu. Wannan sura wato ta sauka ne a Madina, sannan tana da kalmomi 3,940, tana da harafi 16,000, an gane, da 30. Wa bi isnadihi an Ibn Abbas fi qaulihi ta'ala: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Allah ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum, wannan da ya kirkire ku bayan babu ku, min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya, daga halitta guda ɗaya, huwa Adam alaihi salatu wassalam. Duk wanda ka gani a duniya, labarin da Allah ya baka, ya kirkire ka ta jikin Annabi Adam ne. To Annabi Adam tsarin halittarsa dama na sha faɗa, nan ma ya maimaita. Dama Ƙur'ani kullum maimaita kansa yake yi. Kamar inda aka sani, Annabi Adam alaihi salatu wassalam a mutanen da Allah ya ƙirƙira da taɓo shine na farko. Allah subhanahu wata'ala, na faɗa, da ya tara mala'iku ba a nan duniya ba, a saman saman bakwai Allah ya tara su gaba ɗaya, ya ce da mala'iku: inni ja'ilun fil arli khalifa. Farkon karatunmu kenan. Ya ku mala'ikuna, don sanya wani halifa na a duniya. To mala'iku sun san kan Allah ya ƙirƙiro Adam, ya halicci wata halitta da ake ce mata bannu da hayaƙi. Hayaƙi ne Allah ya ƙirƙira ya suranta bannu da su, suna ci, suna sha, suna aure, suna haihuwa. Allah ba su doka, ya ce ba zalunci ba shirka. Suka yi zalunci, suka yi shirka. Allah ya ƙirƙiro wasu ana ce musu jinnu, wato da wuta mai harshe bal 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 bal. Allah ya ƙirƙiro mai jinnu, wato aljanu mata kenan. Allah ya ƙirƙiro su, ya cika duniya da su, suka yi raga-raga da wa'yancan bannu ɗin. Su ma Allah ya ce musu babu zalunci babu shirka. Suka yi zalunci, suka yi shirka, abin da Allah baya so. Sai Allah ya halicci janna, wato aljanu maza ƙarfafa da gudan garaushin wuta. Su kuma kasan duk abin da Allah ya ce ma da kaza ne ko za ka jarraba halitta. Kaga su aljanu maza da gudan garaushi Allah ya kirkire su, su ko mata aljanu da wuta mai harshe Allah ya kirkire su. Suka zo suka mamaye duniya. To ƙarshe su ma Allah ya ce su bari, suka ƙi. Sai Allah ya sauko da rundunar shugaban mala'ikun sama ta uku, wanda ake ce ma Azazilu, wanda ake zama sheɓan. Sheɗan ɗin da kuka gani bawan Allah ne, mutumin kirki, mala'ika ne, Amma izo ya fanɗare kansa da kansa. A nan gaba za mu ji inda ya fanɗarar da kansa. Allah ya tsine ma albarka, ya kore shi, ya ɓata ibadar tasa. Sai dai shekara 30,000 a nan duniya tun ba Adam yana sujana ina bauta Allah shi shaiɗan. Amma da yawa Allah girman kai, lokaci ɗaya Allah ya baje ibada kuma i kore shi. Shi dama ibada da kai ba karuwa muka da ita ba, ya zama tsinanne a gun Allah. Shi sa kullun shi bawan Allah, in Allah ya ce yana son ka, za ka tafi haka. In ya ce baya so, ka bari, ka huta kawai. In ibada kake ji, ga shaiɗan nan, a kankanin lokaci aka baje ibadarsa. Saboda haka Allah ya saukar da shi nan duniya, iwo nan jannab raga-raga, sannan ya hau sama. Sannan Allah ya ce da su, zan kirkiro mala'iku, zan kirkiro Adam, wani shi kuma zan halitta da taɓo. Allah ya ce wa mala'iku, ƙalu suka ce, ataj'al fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Ubangiji, ya yi ka sanya a cikin wannan ƙasa wanda za su dinga barna, suna zub da jini, alhalin gashi mala'ikunka muna tasbihi, muna godiya a gare ka, wa nuqaddisu lak, muna tsarkake ka. Ƙala, sai Allah ce da mala'iku, inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba ku mala'iku. Jibrilu, je ka kafar gadon al'arshi ɗebo ƙasa. Allah ya tsaro zai ƙirƙiri Adam da taɓo irin wannan ƙasa kenan. Ƙasa ce kala 11. A ƙasan nan kala 11 akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai mai gishiri-gishiri, da mai kanwa-kanwa, da mai zartsi-zartsi, da mai sukari-sukari, da mai ƙarni-ƙarni, da mai bashi-bashi, da mai ɗoyi-ɗoyi, da mai ɗaci-ɗaci. Wannan ƙasashen da ka gani guda 11, su ma su ne, kowa nan yana da sunan. Duk wanda babu guda ɗaya sai an kai shi gun dakta, an ce wallahi abinci ci ya ƙi narkewa. Allah ya sa gallbladder a jikin liver. Allah ya ɗauki matsarmama ya liƙa a hanta, ya mata ƙofa biyu, ice da abinci ya zubo, duk taurinsa, duk narkewarsa, ki ɗisan mar, ki narka shi, ki tarwatsa shi, ki raba shi, na ɓargo i tafi, na ƙashi i tafi, na ruwa, na majina, na jini, na fata, komai. Kaji wanda Allah ya ma ita wannan matsarma wani aiki take mai zaman kanta. To idan ka sa mata abin da take karɓa aikin, abincin ya ɗisa, abincin ya sauka, ya ɗisa, ta ƙi wargaza shi, ta yi laushi, to sai a ce to wani abin ya ci mai ɗaci ya dame ta da shi, ta ƙi karɓa aikinta. Wancan mai ɗacin shi ke aikin, ita ba ta aikin, kuma lokacin aikin ya yi, bai sha wancan mai ɗacin ba, ta ƙi aikin, ya za a yi? Sai a ce dakta, dukturu ya sai a je gun dakta ko ce wallahi ka sai i gano kai mai kaci dama tambayar ka zai, sai ka gaya masa, sannan ya ɗora ka akan magani, sannan a farfado da ita, sannan ta dawo. Shi yasa aka ce ba a san shan abu mai ɗaci wanda ɗacin sai yawa, ba a so, saboda kai Allah a ɗaci Allah ya gama da kai, ya baka magani, ya riga ya baka. Shi yasa in ma za ka sha sai ka ɗan ƙara ruwa sama sama in maganin zaƙin za ka yi, haka ake buƙata. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya tura Annabi Adam da ije sai ta da wannan ƙasa kala 11 ta zama kamar jan kiyashi, yam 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 yam, tana motsi, fara ta haɗiye baƙa, baƙa ta haɗiye ja, haka suke ta yi. Saboda haka Annabi Adam, Jibril da ije zai ɗebo ƙasa, ita taro ta tana yamutsi a hannunsa. Ga dai ka samu kiyashi kamar 10,000 ka danƙe shi a hannunka, ai ka ga wani ifita, wani ka matse shi, haka zai. Da ya danƙi ƙasar sai ji tana ta yam yam a hannunsa, sai ta ce, ya Jibrilu, don girman Allahu a wajenka kar ka ɗebe ni. Jibrilu ya kalli girman Allah ya ajiye ƙasa. Idawo Allah ya ce, Jibrilu, na ƙasa? Ya ce, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, iliminka ya riga ni sani, za je zan ɗebo ƙasa. Ta ce, don girmanka a gona ni bawanka na kasa ɗebowa. Allah ya ce, Mika'il, je ka, shi ma ta gaya ma haka. Da ya da Allah ya tambaye shi, ya gaya ma inda Jibril ya gaya masa. Israfilu, kai ma je ka, ta gaya masa haka. Da ya da Allah ya tambaye, ya gaya ma inda Jibril ya gaya masa. Azra'ilu, je ka. Ije da mashin haske a hannunsa, sai i soki gefen ƙasar, ta girgiza, ita tattaro ta, ishaƙo ta, ta ce, ya Azra'ilu, don girman Allahu a wajenka kar ka ɗebo ni. Ya ɗebo ƙasa tana ƙara, ya kawo ta fadar la ilaha illallahu ya ajiye ta. Allah ce, Azra'ilu, ya ƙasa? Ta ce, don girma na agunka Kar ka ɗebo, ka ɗebo, ice tsarki ya tabbata ga Ubangiji mabuwayin sarki, cika umarninka ya fi magiyar da ƙasa ta mun. Allah ce to mun riƙe ka mala'ikan mutuwa, mun zare tausayi daga kanka daga yanzu. Wannan ƙasa tana da jinsi, tana da 'ya'ya da yawa, za ta cika duniya, ba mai ɗauko ransu sai kai. Kuma na cire ma tausayi tsakaninka da su, ba tausayi, kana sauka aiki na za ka yi kawai. Shi sa Annabi Muhammadu ya ce idan wa'adinka ya zo, kai ta matsawa da la ilaha illallah. Shi Azra'ilu baya jinka, kawai aikin Allah zai da ya zo inda aka ba shi umarni nan zai, da zai kyala wani abu zai kyala wancan ƙasar da take a fada, amma bai ƙyale ta ba, cika umarnin Allah. Tun daga nan Allah ya tattara ƙarfin duk wani abu na duniya da ka san yana da ƙarfi, sai da aka tattara aka bai mala'ika Azra'ilu, sannan iya rungumar mutuwa. To shi sa in ya zo shi kawai ka cika da imani kawai, shi kenan magana ta ƙare. Aka kawo ƙasa aka ajiye. Allah subhanahu wa ta'ala, magana doguwa ce, ya ƙirƙiro Annabi Adam. Annabi Adam ɗin nan da Allah ya halicce shi da wannan ƙasa kala 11, sai Allah ya cakuɗa ta ta zama kala ɗaya, ta yi jawur kamar jar ƙasa, saboda za a halicce shi fari tas, ya zama shi ba Balarabe ba, shi ba Bayahude ba, shi ba Banasare ba. An gane su ne dai wayannan kyawawa a wannan zamanin. To duk ba ɗaya daga ciki, shi kawai na kun fa yakunu ne kawai, kawai na kun fa yakunin Allah ne. Allah shi san yaren Adam kawai, tunda ba Balarabe a duniya ba a ce ai Balarabe ya fito, ba Bayahude ba a ce ai Bayahude ne, ba Banasare bare a ce, duk suna jikinsa, duk ya tara duk wani yaren duniya yana jikin Annabi Adam. To ka ji dalili. Saboda haka wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah ya ce Mika'il, ɓallo ruwa akan wannan ƙasa, a yi mata ruwa na kwana 40 na farin ciki. Aka yi ruwa na farin ciki akan wannan ƙasa kwana 40. Allah ya kuma cakuɗa ta bi ƙudrati da ƙudurarsa, ta zama kala ɗaya, ta zama kuma taɓo cikin laka. Allah ya barta ta bushe ƙauƙau, sannan ce a yi mata ruwan ɓacin rai shekara 40. Shi sa kullum ɗan adam baƙin cikinka ya fi farin cikinka yawa. Aka kuma cakuɗa ƙasa ta narke, ta sake bushewa ƙauƙau. Sannan Allah ce za mu ƙirƙiro Adam. Mala'iku, in na ƙirƙiro wannan taɓon ya canja ga barin taɓo, fasjudu lahu, ku faɗi ku gaimun da shi. Mala'iku ne ba miliyoyi ba, ba biliyoyi ba, trillions, ba su da adadi. Mala'ikun Allah sun yi ƙawanya, sun kewaye wannan taɓo. Kuma Allah ya ce da ya faɗi yana zama mutum, to ku faɗi ku mala'iku na kaf, ban rage kowanne ba, ku faɗi gabansa ku gaimun da shi. Kaga Allah ba su umarni, in suka bi Annabi Adam Allah suka bi, don shi yadda ai haka. Aka ɗora wannan ƙasa him akan wani tudu, za ta kai tudun wannan gidan 100, ƙasar da aka ɗora Adam akai. Ka san abin sama ba ɗan gutsuli ba ne, babba ne shi ma wannan ɗan ƙaramin kwatance na yi. Annabi Adam shimfiɗe ɗaya yana haka a dunkule a ƙasar, sai aka ga wannan tudun ƙasar wani abu zar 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 ya fita, ya yi tsawo kamar falwayan nan, ashe wuyan Adam ne. Da ya sama sai ya kumbura, ina taɓan fa, Allah ya kumbura shi sai ya mai da shi kai. Kan nan sai Allah ya sa masa fuska, fuska sai ya mata ka baki da kunne da hanci da idanuwa, aka yi magoshi, aka fidda haɓa, aka fidda gemu da fuskar saje da za a yi mas, aka kumbura maka tsakiyar, aka yi masa hanyar ƙwaƙwalwa iri-iri da jijiyoyi da makamantansu. Dandanan sai kafaɗa nan ta fito, sai ƙirji, sai baya, sai ciki, sai mazaunai, sai cinya, sai sangalilin kwari, sai kafa, kan game mai sai hannaye haka suka fito. Mala'iku sun yi haka, su dai ba su taɓa ganin irin wannan ba, abin da suka sani mala'iku kawai, amma ga wani abu an ƙirƙira kun gan shi, Allah ya fitar da shi. Allah ya bar shi haka shekara 7,000, mala'iku suna kallonsa. Sannan Allah ya ɗauko ruhi, rai, ya ce za mu bai wannan taɓan aro, za mu bai zuri'arsa aro. Shine nan Allah yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku masu imani, ya ku mutanen duniya, ku ji tsoron Allah wanda ya kirkire ku daga rai guda ɗaya tak, shine Annabi Adam. Wannan ran da Allah ya ƙaga da shi ya fitar da kowa da ka gani a duniya. Duk wanda ka gani fari ne, baki ne, ja ne, in ma akwai kore, to a jikin dai Adam ya fita. Kowa da kowa haka ya fita. Allah ka samu dace. To shine Allah subhanahu wata'ala wannan abu da ya ba da umarni sai ya ɗauko rai. Ruhi sifatun min sifatillah, siffa ne daga siffa Allah, shi rai baya mutuwa. An ce duk wanda ya ce da rai ya mutu ya yarda, domin rai sirrin Allahu ne.
A'a, shi za a cire ma. Da an cire maka, to a kai ka abun ne ka. In ba ka ba, ɗoyi za ka yi a gida, fashewa za ka yi, kai tsutsotsi. A tattara a kai ka inda abin da ka aikata ka je ka taras. In ka tadda can lafiya, to ka zauna lafiya da Allah a nan duniya da addinin Allah. In ka tadda can da matsala, a nan ka zauna da matsala addinin Allah da kuma Allah kansa. Saboda haka dole ka samu matsala a can, amma ka gyara nan, can a gyara take. Kakkai shakka ka mutu, kawai kai tabbatar da Allah ya sa ka cika da imani. Wannan rai da ito jikin Annabi Adam ba ƙofa, duk a taɓo yake, izo gaba, izo baya, i sama, i ƙasa, ba ƙofa, sai i koma sirrin la ilaha illallah. Allah ya ce da ran, je ka ka shiga jikin Adam, gayi can. Ran yi zo ida wurwura, ida i koma. Allah ce, je ka ka shiga tilas, ma cire ka tilas. Da rai ya shiga salin alin, sai ka mutu salin alin. Amma tun da i shiga tilas, ko shiru aka kai ka mutu kawai, to an san ka ɗanɗana wani abu. Ai wannan shiru ɗin laka ake tsira, sai ka daina motsa ta gaba ɗaya. Shi yasa sai a ce wallahi ya mutu ko motsi bai ba. To a ka'idan mutuwa, ƙwaron ne buge-buge aka riƙe shi ya fi ka. Kaga dai kai salin alin kawai za a ta a ce wallahi ko buge-buge bai ba, ai ta munna. To ba munna ba ce. Ka ɗauki mutuwa in ta zo wacce ce tafi sauƙi, ka ɗan bubbuga a riƙe ka ana sannu, ya fi ka mutu salin alin. Shine ka'idan mutuwa. Allah ka samu dace. Shi sa kawai dacewa ake buƙata a mutuwa. Allah kuma ka samu dace. Saboda haka wannan rai izo in shiga tsakiyar kan Annabi Adam, wur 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 wur, sai aka ga yar yar yar, ashe gashi ne. Allah ya sa masa abu huɗu a kansa. Aka sa masa ƙashin sili na ka, ba irin ƙashin jiki ba ne, shi ƙashin ka daban ike. Allah sai ya shimfiɗa ma wani sili na ƙashi mai ƙwari. Da ya shimfiɗa shi, sai ya sa ma wata irin darɓa ta nama, ba irin naman jiki ba. Akan naman sai Allah ya sa wani jini, ba irin jinin jiki ba. Akan jinin sai Allah ya dasa shuka suma. Wannan sumar ta ka daban take. Sai Allah ya ɗauko wata fata fara tas, sai ya ɗora akan sumar. Ya ɗauko jar fata ya kuma ɗorawa, ya ɗauko baƙa ya ɗora, sai ya ɗauko ja ya ɗora ma. In fari ne ka fito fari, in ja ne ka fito ja, in baƙa ne ta fito a baƙa. Ita wannan fatas kuma ta nan za ta tsoro, haka Allah ya tsara ta. To wannan ta sa can rai ya ci gaba da tafiya, sai Allah ya sa Annabi Adam ɗigon ƙwaƙwalwa na ka guda 83, ɗigo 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 na ƙwaƙwalwarka 83 ne. Sannan sai Allah ya kara mata irkul haya, jijiyar rayuwa a jikin saman nan ɗinka, tana ɗauke da ƙasusuwan gaɓarka, noti noti da Allah ya ma 365. Allah ya ma notuka a jikinka, ko ina ɗaura shi Allah yi da kansa, gaba gaɓarka. Shi sa Annabi alaihi salatu wasalam da wani bawan Allah ya zo ya durƙusa yana sallah, ya ce, a Allah mai iya gwaninta. Shi sa ya ma ka miƙe kyam, sai ma inda za ka yi man ruku'u sai ya sa ma kwankwaso, sai ya sa ma wata kusa a gun wacce za ka sunkuya haka, ka lankwasa ka tafi ka ɗago. Sai ma kuma matokare wanda za ka tafi sujjada ko ina su karɓa. Da baka isa ka lankwasa nan ka lankwasa can ba, amma la ɗaɗɗaura ma notuka, kowanne kuma da aikinsa, isa ma ɓargo a kowanne. Kamar dai mashin ka gan shi ko ina akwai ɗan mai da aka ɗiɗɗisa ma, in yi ƙone sai gun yana ƙara da kansa. To kai ma haka, in wannan ruwan na ko ina ya ƙare sai ka fara jin ciwo. Ya ga tsoho yana tafiya tikis tikis ba, to ai wannan ruwan na ya kakkare. Eh, Allah ka samu dace. In ya kare shi kenan, da matsala ta wata ciwon jiki sai dai a tafi haka, ai ta sannan ana shan magani, kuma haka za a karasa, saboda notukan sun yi sanyi. To kaga yadda Allah ya masa. To saboda haka Allah subhanahu wataala, wannan rai na Annabi Adam sai ya faɗo nan ɗinsa, sai ido ya tashi. Idan ka Allah ya masa ado da abu guda biyar. Aka sama farin ado ne, ba kallon ba ne, bakin ado ne, koren ado ne, sai Allah ya ɗiga ma wani abu ɗan ɗis, shine ganin. Sannan uku kenan, sai Allah ya maka gira ta sama ta ƙasa. In ƙura ta taso sai ka yi haka, wai kar ta shiga maka, saboda shi baya son wani abu a cikinsa. Ka san Allah gwani ne, sai ma mu kibte na sama da na ƙasa kawai don ni'imarsa, saboda ya san tun da ya ma wannan idan zaka gani, to ƙura ta iya faɗa ma, wani ɗan yayi zai faɗa. Sai Allah ce to bayan masa murfi, in abu ya taso ka rufe shi, in za ka yi bacci ka sake shi ya rufe. Wani ma sai ya buɗe haka in yana baccin, ko baccin yake yi, dan a nuna ma wannan fata ba ita ce baccin ba, ba ita ce ganin ba. A'a, za ga wani tangar idan sa haka ko bacci yake, wani kuma sai ya rufe ko.
To duk wannan gwaninta Allah ce. Shi yasa manzo Allah ce ka koma gude, kalli kanka, ka gode wa Allah. Ya tsara ka, ya kera ka ba dan ka biya shi ba, a dan gwanintarsa da hikima da iyawarsa iyaka. Sannan wannan rai ya ci gaba da faɗowa kunnan Annabi Adam. Annabi Adam sai ji mala'iku suna subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Suna tsarkake Allah da wannan kalmomi da Allah ya ce wannan kalma ka faɗe ta so ɗaya, ladanta ya fi a cika sama da ƙasa yawa. Haka yake a hadisin Buhari, haka yake a Muslim, haka yake a Turmuzi. Subhanallahi ba ka faɗe ta so ɗaya, ladan da za a baka zai cika sama da ƙasa da shi. Har ma aka ce ya haura haka. Ita wannan kalmar subhanallahi alhamdulillah. Shi yasa manzon Allah ya fidda salatar tasbihi, ya ce ka daune a rayuwarka ko so ɗaya tak kai, so ɗaya kai a rayuwarka ka gama, ka yi ajiya a gun Allah. Raka'a huɗu ake. Raka'a farko a karanta Fatiha da qul huwallahu, kana tsaye ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 15. In kai ruku'i 10, in ka ɗago daga ruku'i kai 15, an gane? In kai sujada 10, ka ɗago 10, ka koma 10, ka miƙe tsaye, Fatiha sura ka karanta 15. Haka za ka yi rako'in guda huɗu. To in kai wannan ka biya haƙƙin subhanallahi, kuma ka yi tanadi a gun Allah ranar alkiyama. So ɗaya ma ka daure kai, Allah ka samu dace. Saboda haka wannan ta sa Allah subhanahu wa ta'ala wannan ruhi sai sa ya faɗo ainihin hancin Annabi Adam, sai aka makofa guda shida. Biyu suka fito waje, biyu suka yi sama, biyu suka yi ƙasa, kaga shida kenan, kuma kowace da ma'anarta. To babu lokaci ne, dan tsarin halittar Annabi Adam in ka ɗauke shi daga farko zuwa ƙarshe, shi kansa ka kashe wasu awoyi kana bayani akan yadda Allah ya sarrafa ɗan Adam, ya yi masa ni'ima, don ya tuna ni'imar da Allah ya ƙirƙira ibashi, don ya gode wa Allah a koda yaushe. To wannan ta sa ƙarshen ma'amala ran nan i gama jikin Annabi Adam. Annabi Adam yana cikin wannan hali, rai izo nan i canja kansa, da in na fara gaya maka hatta tsokokin jikinka ɗin nan kowanne sunansa daban-daban Allah ya halitta, komai daban yake a jikinka. Mu zo kayan ciki, kowanne da aikinsa da tsarinsa da inda Allah ya aje. In wani shiga gun wani, wani gota wani, wani karɓa abincin wani, sai a samu matsala. Ko abinci ne ya tacewa sai wani faɗa kan wani haka, to za ka ji nan ɗinka ya ɗan kulle, ko yana ciwo, Allah ya ciwon ciki ne da shi, to akwai matsala. Abincin ne ga inda zai tafi sat, sai aka yi kuskure idan ni da yawa sai ya ɗan burtse, sai ya faɗa wata kwanas, to wannan zai faru dama. Duk annabi ya magana a jikin ɗan adam kaf abin da yake faruwa, dan Allah bai ƙyale ka haka ba. Sai aka ce in kaza za samu, to ga maganinsa. Ita kanta cutar a cikinka, in kaza ce ka ji kaza ne, in kaza ne ka ji kaza ne. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah ya canja shi, yana wannan taɓan nasa ya zama nama, tsoka, ƙashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, farce, fata, gashi, sunkuf. Allah ce inna mathalu Isa inda Allah ka masal Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu. Mala'iku fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina. To wannan ta sa Allah ya ce mun kirkire ku daga cikin rai guda ɗaya, wa batha minhuma rijalan, muka watsa daga cikinku a jikin Adam mazaje da yawa, wa nisa'an, da mataye. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Kai bayan Allah, ku ji tsoron Allah wanda ya kirkire ku bayan babu ku, sannan kuke roƙansa da sunayensa bayan kun saɓe shi ko kuma biyayya. Ku zo gabansa ku duƙufa, shi kuma ya amsa muku. Sannan ya tsara fitowarka kai ɗan adam a cikin mahaifa. Allah ya ce a nan za a haife ka, ta nan muke buƙata a tukunkune ka a cikin wata fata, fatan nan mai lagwai-lagwai shine mahaifar. In babarka ta ci ka ci, in ta sha ka sha, in ta rashin lafiya ka yi, in kai rashin lafiya kana ciki ta yi. Kana shiga cikin nan sai a haɗa ka da mala'ika yana juya maniyin haka, ya rabbi, ya rabbi, yana mani nuɗufatan sun mai kuna alaƙatan, sannan ya zamo wani gudan jini, ana nan ana nan kwana 40, sun mai kuna mawdugatan, sannan ya koma gudan tsoka yana mutsuka sai kayi wato 43, wata 4 kenan.
Ko 40 ko wata 4 kenan ko? To sannan kana cikin ɗan wata 4, a wannan watannin ka hana ta ci mai kyau, ka hana ta sha mai kyau, ka hana ta zama mai kyau, ka hana ta kwanciya yadda take so. Ita ce tsartar da yau, ita ce amai, ita ce cin abin da bai kamata ba. Wata kwata za ta sansana, wata ma masai za ta yi ta rinka sansana warin masan, wani ƙasa za ta ci, wata farar ƙasa za ta ci, wata ta ce gasara nake buƙata. Kai abin da baka so kai ita za ta ci. Ko ba a ce ma ba in ka saba ba ka ai ka san da matsala. Ko ba a ce ka bi ta ba, ai kai ma ka san in ka saba wannan tsohuwar da ta ɗauki wannan nauyin naka akwai matsala. Sai ka yi zama a cikinta wata 9 tana fama da kai. In ko watan haihuwa ya kama ko wata na 8, juyi da za ka yi kai ita ba a yadda te ba, sai mahaifar zaren ya nannaɗa kan ɗan kan. Saboda haka sai ta tashi zaune haka sannan ta juya. Ko bacci take bari sai wannan juyin da za ka yi ba, sai ta tashi zaune tukun ɗan ya koma sannan ta kwanta in tana son zaman lafiya kenan. Haka fa rayuwarta za ta yi. Sannan tana kan mashi na tsini da kaifi, tana tunanin ya za ta haife ka, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, kullum haka ne tunaninta. In ta zo haihuwan nan taka sai ta shiga ban ɗaki sama sau 5, ta je kashi ba kashin ba ne, ta koma, ta koma, ta dawo. Wasu ma ce ɗaufo tsauna a ɗaki ga fo nan kawai. In ta yi aje a zubar, in ta yi aje a zubar, in fitsari a zubar, wani abu mai yauƙi na fita ta farjinta, te ta zubu da wannan ruwan, te ta zubu da zaƙi, ta zubu da shi duk dan kai. Allah ce ka kula, ka bi ta, kai mata biyayya, kyautata mata, kar ka zama mai daka mata tsawa, mai ganin ta ba ta da kima, mai mata hawan kawara, mai hana ta abin da take so bayan kana da shi. Ko ba a ce ma kai mata biyayya ba, kai in ka saba mata ka san akwai matsala. To haka ta zo haihuwarka tana riƙewa, ana riƙe ta, ana sannu, tana kuka, kukan da ba hawaye, saboda wannan matsalan ma ta hana ta hawayen. Haka za ta yi yunƙuri farjinta i buɗe i zama roba. Allah ce ya karuju min bainin sulbi wa tara'ib. Ta inda ba a ganin za mu fitar da kai, ta nan za ka fita. Ƙofa ce haka, amma Allah ya ce mu buɗa ta, mu buɗa ta kuma ka fito ta ka, ta ka, hannunka ina nan, wannan ina nan, haka za ka kutso. Ta yi tafari, ta suma wata, kana zuwa ƙasa sai ta shiɗe, wata farjin ta ya tsage sai an mata ɗinki dan kai. Amma fa tana haihuwa ka sai kuma wancan nauyin da ta ji duk ya fita, sai kuma ƙaunarta da santa da lashe ka, ta rungume ka, an mata barka tana ihuwa, wallahi ga san ta lelan da ita ta san abin da ta ji. Eh, Allah ita san abin da ta ji. Ai shi sa Allah bai ba komai ba, zai ce amma kunne ima ka shedi, ka daure ka bi ta, ka kyautata mata. In ta abu tana so, in kana da dama kai ƙoƙari kai mata. Kai ya zama kuna kai in ka tare da mahaifiyarka, ta ci kashinka, ta ci fitsarinka. To kaga an ta haife ka ta fi koma kuma matsala. Daga nan kuma fa tsumma za ta koma, ta ɗau tsumma ta toshe farjinta fa. Dare, rana, safiya, in za ta zauna sai akan matashi tana dabara, saboda gun ya kumbura, sai an mar ruwan ɗumi sai ya sace a hankali a hankali. Kai kuma nan tana baka mama, da daddare ka hana ta bacci, kai kashi, kai fitsari, ta tashi ta wanke maka, ta shiga cikin tsummokarai. Haka ibada ta ma ba ta yi gaba ɗaya, duk saboda kai. Ibada ma hana ta akai, sai ta yi kwana 60, shine cikan nifasi. Ka gani, duk dan kai aka yi wannan ibada, aka ɗauke dan kai. Ita kuma dama ba za ta yi ibada ba, dan wa? Dan kai. Haka ba za ta komai, ta shiga gasa ka, tana lashe ka, tana cin abinci, ka fetsa kashi cikin kwanan, sai ta ce wannan yaro dai, sai ta yi dariya, ta tura ɗan kashin ta ci abincinta. Wannan kai ne ba ka ci abincin ba. Yanta in yi suɓuce tsarta a kwananka, sai ka ce baba ko za ki cinye, ni na ƙoshi. Allah, to ai mutane wasu kasan rayuwa ce mala. Shi sa Allah kullum sai ya nuna ma ice ka dan kula man da ita, ka kula da ita, ka yi haƙuri. Kullum haka Allah yake cewa. Allah ka samu dace. Yawa, to shine Allah subhanahu wataala ya ce wato an tsara ka a cikin mahaifa, ta nan za ka fito. Allah ce inna Allah kana alaikum raqiba. Allah kuma mai tsaro ne akan ku, yana kula da ku. A cikin farfajiyar tsaron Allah kuke. A gida kake, a waje kake, a fili kake, a ɓoye kake, Allah ya ce raqiban, ina tsaranka, ina kula da kai, duk motsinka Allah yana kallonsa. Allah ka samu dace. Na'am.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Wa atul yatama amwalahum. Allah ce to Ku baiwa marayu dukiyoyinsu. Marayan da aka mutu aka bar shi ba shi da uba, to akwai rabon da Allah ya tsaro za a ba shi, gashi nan Allah ya rarrabo su. Wanda shi rabon gado, akwai masu gado, akwai wanda ba za su yi gado ba, akwai wanda zai gada ba za a gaje shi ba. An gane, kaga ya rabu kenan. Amma ginshikin gado abu uku ne rak, in ba ɗaya a nan ba gado. Mai gado da wanda za a gada da abin gadon, uku kenan. In ka ɗauki lawali babin mirathi, wato lawali babin rabon gado, shi ya fi ɗaiɗaita gadon ɗaya bayan ɗaya. Ni ma da na fara karatun gadon na ɗan daina. Allah sai ɗan kaɗan na iya. In ka ɗauki yashi yan sai a zuba shi a nan, sai da yashi dama ake rabansa. In ka je karatun gado a gaban malami da littafi, to kawai mugunta ya maka. Amma ɗauko ƙasa zuba, masu gado farko guda uku ne, ginshikinsa shine rukunin gado. Ya ce ma mai gado da wanda zai gada da abin gadon, in ba ɗaya ba gado. Ɗaya kenan. Sai ce to wannan gado buga 16, sai a buga ma 16 tuko. Sai a fara ta 'ya'ya wanda ba sa faɗuwa, tirrin tsitsa baya faɗuwa, mace ta aure ba ta faɗuwa, uba da uwa ba sa faɗuwa. Ga waɗannan dirrin ba za su faɗu ba a gado. To a nan Allah sai ya raba, Annabi Muhammadu sai ya ba da abin daki-daki, malaman fikihu suka daɗa feɗe mana shi ɗaya bayan ɗaya da dokokinsa da yadda Allah yake so a yi da kuma rashin jinkiri. Kasan shi gado a yanda ma Allah ya ce in aka kai mutum aka dawo, sai a tattara magadan gaba ɗaya, a ce ku nawa ne? Su kaza ne. Ai matarsa tana da ciki, sai a ce to a fidda rabon namiji a aji, dan ita ba za a ƙi rabon gadon ba. Kada wani a cikinku, iyaye ko yayye ko kakanni, ku ce haba daga mutuwa, ku bari man ai 40. Waye ce ma? Ka bi maganar manzon Allah da ta Allah ka zauna lafiya. Kar ka tsaya cikin cuku-cuku ka samu matsala a wajen Allah. Ka san haka ake, a ce ku bari ai 40 man, so suke ma ya mutu. A'a, ya Allah ya ce abu, ai ba shi ya kashe shi ba ko? Allah ne ya kashe, kuma Allah ya faɗi yadda yake buƙata a yi. In ba wannan abun aka yi ba, shine ake samun matsala. Kuma Allah yake ba da kashedi, ike cewa duk wanda ya sake ya hana a raba gado, wallahi ya sake ya mutu, wancan ba a bashi nasa ba, to ko kana kabari sai Allah ya man mummunan azaba dan kai ka hana. Kuma kan wani zo zai raba ka ce ai dama so ake a mutu, ai ba shi ya kashe shi ba, kuma Allah ne ce ai dan a zauna lafiya, ai zaman lafiya ne. In an so inda yara sai a samu mutanen kirki a ce to kun ga da gadon yaran nan, yaran nan bai balaga ba, kuma a Ƙur'ani gashi nan za mu shiga gun Allah ya ce kar a bai yaro gado. A samu mai amana a ce to kai kuɗin yaran nan miliyan 1 ne ko 500,000 ne, kana kasuwanci, da Allah ka raba kuɗin yaran nan da kuɗinka. In an faɗi shi ma ya faɗi, in an ci riba shi ma ya ci riba. A zo a yi tsari a rubuta. To in ka kiyaye wannan, manzan Allah ya ce aljanna na gare ka, ka samu rahama Allah. In talaka ne kuma fitik mai amana, bai da cin yau bai nargo, kuma ga kuɗin gado, ya za a yi? Annabi ce a bashi ya kasuwanci, ya ci a ciki, ya sha a ciki, kai ya barna, ya duba Allah, kuɗin nan na magada ne, ya je ya juya. In an samo riba a raba ta gida uku, kai da ka juya ɗaya, shi yaron ɗaya, dukiya ajiye mata ɗayan, ta samu matsala sai a ɗauko na dukiya sai a kuma mannawa a ciki. Kaga addini ya ka tsari. Amma yanda aka ce ba za a yi wannan ba, to ana cikin matsala. Shi na Allah ce wa atul yatama amwalahum, ku baiwa marayu dukiyoyinsu, kar ku sake ku canja mummuna da kyakkyawa, ku ɗauki halak, kar ku ci haram a kuɗin gado. Duk wanda ya sake ya ci kuɗin haram, to ya sani Allah subhanahu wa ta'ala tun daga zarar kabarin, zarar ransa za a fara ma azaba har izuwa kwanciyar kabarinsa, har izuwa tashin alkiyama. Kuma an tashi alkiyama gaban Allah, Allah ce ashe kai azzalimi ne, yaro a baka dukiyarsa, ni ne ma kashedi a Ƙur'ani ka ƙi, to biya shi ko baka da shi. Kaga azaba ta zo. Shi yasa kar ka ji daɗin duniya a nan, akwai ɗaya gidan Ka san shi, ko ka yadda ko baka yadda ba, ka kai wani, kai ma za a kai ka. Ka kiyaye. Kisa kullum Allah ya ce ma bari, to ka bari, sai ka zauna lafiya. Amma kin barin shi ake shiga fada matsala. Allah ka raba mu da matsala. To shine Allah subhanahu wataala yana ce wala ta'kulu amwalahum, kar ku ci dukiyoyinsu, ila amwalikum, zuwa dukiyoyinku. Ka ɗau dukiyar maraya ka cuɗanya da taka, ka ci gaba da harkarka. Ba za a tsaya a yi rubutu ba, saboda kana da 'ya'ya kai ma, shi kuma ɗan wani ne ya mutu aka baka. Sai ka tara 'ya'yanka ko matanka ko makota, to yaron nan maraya ne na ɗauke shi, akwai kuɗinsa 20,000 a hannuna, amma in Allah da ba za a yi masa mugunta ba, inda Allah ya ce za a kiyaye. In fili ne, je ka sai maka watsar da filin. Ana nan ana nan, in yi balaga, ka tabbatar da ya nutse hankali, ya yi aure, sai ka ce kai akwai gadonka, gadonka ya ishe ka jari. Ka kira makota, kuɗin nan nawa ne? 20,000 ne. A je a taya filin, ai ya kai 500,000. Kaga ba kai man mugunta ba. Ka ɗau kuɗinsa ka danka masa, ka ce wannan haƙinka ne. Ya ɗauko wani abu baka, ka ce a'a, dan Allah ne maka, ni agun Allah nake neman sakamakon, ba agunka ba. Annabi ya ce ka samu aljanna. To kaga hanyar aljanna gashi ta zo ma ƙarara a sauƙi, amma in ka ci ta kuma ba ta hanyar da Allah ya ce ba, to kuma azaba ta faru. To shine Allah subhanahu wata'ala ice kar ku ci dukiyoyin marayu zuwa dukiyoyinku, ku je ku cakuɗa ta ku mutu a rasa ta su wa'annan marayun, ko kuma 'ya'yansa da matan da 'yan uwa kun sani, ku ce ku ba ku san wannan ba, ai bai ce muku ga kuɗin wane ba, sai rigima ta afku. To kun ga duk irin wannan Allah ya ce kar ma a fara bare a yi. Allah ce innahu kana huban kabira. Yin wannan huban wani zalunci ne kabiran mai girma, kai ka kirkiro kanka da kanka bayan Allah ce kar ka yi shi, ka yi shi. Na'am.
وإن كبتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثني وثلاث ورباع، فإن كبتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah ya ce wa in kiftum Allah tuqsidu, in kuna tsoron ba za ku iya adalci ba fil yatama akan maraya ko marainiya mace aka baka ita, dan an so in ka ɗauki marainiya mace ka rene ta ta girma, in kana da ɗama ka haɗa su, ko ka samu ɗan makoci ka bashi, ko kai kanka ma inda aure tsakaninku ka aure ta. Ana so duk taimakon da za ka yi mata kai mata, kar ka bari ta wulaƙanta, kar ka bari kuma ta tozarta. Yin wannan Allah ce shi ya fi kusanci da adalci. Kuma irin masu wannan al'adar, Allah ce irin wa'annan nake so. Dama kuma haka ake buƙata, ka zama kai adali ne akan ɗan wani, ba sai akan ɗanka ba kawai. A'a, duk da ka ɗauke shi naka ne. To in kai wannan, to ka bi hanyar da Allah yake so, kuma haka musulunci yake so. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce akwai waɗanda aka samu kamar wani yana da mace bakwai, wani ina da mace takwas, wani ina da mace tara, wani ina da mace. Akwai Qaisin ibn Haris, yana da mata takwas. Akwai matarsa ɗayar baya mata adalci, dan adalci a biyu aka san shi da namiji: raba kwana, ba ta abinci. In kana da mata auka ce ke za ki rinka yi min abinci, wannan ba laifi ba ne. Amma mu a matan kamar namu Hausawa laifi ne. Waccan tema abinci ta kama kana ɗakin wannan, kuskure ne. A addini ba kuskure ba ne, a rubuce ba kuskure ba ne. Kuskure ka ɗau kwanan wannan ka be wannan, ko ka hana wannan abinci ka be wannan, ko kuma abincin gashi ka ce ke wannan za ta rinka baki abinci, ba ita ke aurenta ba, ka raba musu. Ko ki shiga ki ɗauki kwano kaza, ke ma an naki ya zo buɗe ɗauki kwano kaza. Yawwa, kaya adalci, haka ake buƙata. Amma in ka saba daga wa'annan guda biyun, to kai ba adali ba ne. To da annabi wannan aya ta sauka, ice da Kaisi ibn Harsi, ice yaka an ce matanka takwas ko? Eh. To Allah ya haramta mata takwas, ya halatta mace ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya rufe. Duk mutumin da ya mace guda biyar, ta biyar ɗin zina ce. Ya san ba matarsa ba ce, kuma ya san matsayin zina. Inda ruwan duniya kai wanka baka wanke wannan janabar ba, sai ka tuba ga Allah, ka koma ga Allah. Saboda haka ka je ka zaɓi mata guda huɗu daga cikin takwas, ka rabu da guda huɗu.
Ya ce, to ya ma'aikin Allah, yanzu za a yi? Ce yanzu mana, ai yanzu ayar ta sauka, yanzu za ta fara aiki. Duk musulmin duniya kawai ta shafi, da ya ji ne magana ta ƙare. To matar da ta zama a cikin matan baya mata adalci, kwananta ebe wannan abinci ba a yi da ita, sai zai ɗebo su bata. Izo ya ce, to ku ku zo, Allah ya saukar da aya, Allah ya ce in ba za a yi adalci ba a yi mata huɗu, ya ce ma ko da adalcin huɗu za a yi ba ta biyar. Saboda haka zan zaɓi hudun ba huɗu, waccan dama baya da ita. Ta ɗau mayafinta sai ta fita kawai. Ya za ki fita? Ta ce, eh, ai na san ba za ka riƙe ni ba. Da ya je gaya annabi, sai annabi ce, kaga da adali ne kai, ita ce ta farko, sai ka ce ke koma nan ka fara zaɓar ta a cikinsu. To sai ka wanke wancan zaluncin da kai mata a gun Allah, abin da ya kamata kai mata kin. Kuma haka yi. Zai ce, to annabi ya ce a ɗauke ki ta farko, ki dawo. Wacce ike son ta hudun sai ya rabu da ita, mai da wannan gurbinta. To kaga haka ake buƙatar adalci. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce yin wannan in kun yi, to shine adalci akan kanku. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ku auri abin da ya fi muku daɗa daga mataye. In za ka auri mace, ka auri wacce kake so, ita ma ta auri wanda take so. Kar ka auri wanda ba ka so, ka zo ƙarshe kai ta wulaƙanta ta, kana ba ta matsala, har ta kai ka samu matsala tsakaninka da tsakanin Ubangijinka. Tunda ba a ce ka wulaƙanta ta ba, ba a ce kuma kai mata rashin kirki ba. To in ko ka aure ta kana so tana so, alhamdulillah, to kaga batun wulaƙanci babu. Allah ya ce masana, ku auri guda biyu tashin farko in za ku iya, don ku haɗa kansu. Kakka auri ɗaya ta daɗe, in ka ce za ka yi aure a samu matsala a gidanka da matan, ta cakuɗa gidan, hargitsa gidan, ya zama kuma ba adalci a cikin gidan. Wa thulatha, Allah ce ko ku yi uku ma, wa ruba, ko kai guda huɗu, kai ɗaya, kai biyu, kai uku, kai hudun ka, shikenan ka kulle. Fa in kiftum alla ta'dilu, in kuna tsoron ba za ku yi adalci tsakanin matan ba, in kai waccan dariya, wannan ta kalle ka, ita ma ka saki fuska, in ba za ka iya wannan ba, kai guda ɗaya kawai, shikenan. Kaga an baka dama ko? In dai ba za ka yi adalci a tsakaninsu ba, to shikenan magana ta ƙare. Shi yasa Aisha bayan manzon Allah ya fati, sai ta ce, wallahi ma annabi duk ya fi so na da ku. Suka ce, saboda me? Ta ce, ni kun ga ni da shi a ɗaki, ya bani sarƙa ta daham, ya dan ɗan kulle na daham, dan na ce in dai ina so na yi min kyautar da bayan shi zan faɗe ta, sai bani daham, ya bani ɗan kunne, ya bani zobe. Sai ta yi ta ɗauko ta ce, kun gani? Ya Hafsa ta ce, au, ya ni ma ya bani irin wannan ɗin, ni ma ya bani. Duk matansa kowa sai ya fito, aka ce kai. Sai Aisha ta ce, ai na san annabi ko adalci, ni fa a raina na san duk ya baku. Kaga to adali kenan. To Allah in wannan sai da ta ɗauko ɗin nan sai kuma duk su kumbura. Mu bai ba mu ba, dama mun san ya fi son ki, kaga bai adalci ba. Amma da yake manzon Allah sarkin adalai ne, kaga abin da ya faru kenan. Allah ka ba mu ikon yi. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce in kuna ganin ba za ku iya wannan adalcin ba, fawahidatan, ku yi ƙwaya ɗaya tak, ka zauna da ita, ta cakuɗa ka, ka cakuɗa ta, ku yi faɗa ɗan ƙurmusu kai da ita, ba wanda ya sani, ku shirya. Haka ake yi ai. Haka za a yi ta juyawa, ba guda ɗaya ba ce, haka za a yi ta yi. Saboda haka Allah ce kai guda ɗaya ka huta, au ma malakat aymanukum. Idan ita ma ɗayar abin ya ci tura, Allah ce to ka je kasuwa ka siyo baiwa, ka bar ya, domin ya tana da yanci. Ba a ce ka aure ta ka mai da ita mu'allaka ba, kamar riga ratayayya da ka gama sawa. A'a, tana da yanci a gunka, ka kula da mutuncinta da martabar darajarta, kamar inda aka ce ta kula da ƙimarka da martabarka da darajarka, duk wani abu na kirki taimaka, haka Allah ya ce. Manzo Allah ce duk abin da yake ya kamata mace ta yi mijinta, ta yi masa. Aljanna ta bata ko ina tana ɗakinta, ɗakinta gun wa? Gun mijinta. In ta bi shi ta samu aljanna. Ita mace aljanna ta abu uku ne kawai: sallah guda biyar, azumin Ramadan, sai mijinta. Su kenan. In ta wannan, annabi ya ce mun lamunce mata aljanna. To ako ai su mata aiko yan aljanna ne da za su yi wannan. To sallah biyar kina yi, azumi izo suna yi, matsala a gun miji ne. Da inda yake sallan nan ba kya manta da ita a lokacinta, to haka za ki wa mijinki. Annabi ya ce da mace, wani da izo gun manzo Allah ya ce, ya annabin Allah, an ce kai annabi ne. Ce gaskiya ne. Yace in dai Allah ya aiko ka, Allah gaskiya ne, ka ce reshen bishiyar na ya ballo ya faɗo ƙasa. Sai annabi ce, a Kar a zalunci bishiyar, ka je ka ce bishiyar in ji Annabi Muhammadu, ga ni can ta zo ina kiranta, je gaya mata. Ice ai bishiya ce, ce kirawo ta, ka ce ka nuno ni. Izo gun bishiya ce, ya ke bishiya, ga wani can a tsaye sunansa Annabi Muhammad, ya ce ki je. Sai iji bishiyar tana motsi, inda yake ma yana motsa, ta jijjigo saiwarta ta ƙasa, ta girgiza ta sama, ganyen irin gumu ƙasa, tana marasa, tana naƙashi, tana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Haka ta zo gaban manzon Allah shirin ta kwanta. Izo bayan Annabi ina hasbi hasbi ya Rasulullah, ya ishe ni mu'ujiza ta, ya ma'aikin Allah, ya ma'aikin Allah, ya isa, ya isa. Ba ta umarni ta koma, Annabi ba ta umarni ta tashi ta koma, tana rangaji tana gaida manzon Allah. Sai ce annabin Allah, wallahi na yadda da Allah ɗaya ne, kai annabin Allah ne, dan Allah yi min izini in rungumi kanka. Annabi ce bismillah, in rungumi kan Annabi. Yi min izini in rungumi hannunka, bismillah, in rungumi hannun Annabi. Yi min izini in rungumi kafarka, bismillah, in rungumi kafar Annabi. Yi min izini in ma sujada. Ya ce a'a, ba a yi kowa sujada sai Allah. Da zan umarci wani i wani sujada, da na ce mata aure in ta sujada ga Allah ta juya gun mijinta, inda ta wa Allah ta yi mijinta, dan kima aure a kanta. Kajin da manzo Allah ya faɗa. To inda suna irin wannan, ai kaga magana ta ƙare ko. Duk wata biyayya da za su an ce su yi wa miji komai ki. Mace ce fa aka ce in lokacin sallah ya yi tana tuƙin tuwo, sai mijinta ya ce ke kin gama tuwon nan ne? A'a. Annabi ce to isauri ki kwashe, isauri ki kwashe, dan jinkirta sallah kaɗan, isauri ki ma biyayya, dan jinkirta ta sallah fa dan ta bin wancan mijin nata. Ka taɓa jin da aka ce a jinkirta sallah in ba kan sai ka ɗau haƙƙin aure to haƙƙin miji akan matarsa. Aka ce jinkirta, isauri ki kwashe tuwon ki kai masa, ka a samu matsala sai ki faɗi gaban Allah ki masallas. Dan wai a fidda ke kar ku saba da shi in mai fushi ne ko mai zuciya ne. Haka ba aka ce ki to yanzu in ya zuciya ita ma yi za ta haka za ta yi masa, ta ce ba ka nukan da wuri ba ko da kai na zani, haka za ta ce masa. Kaga ta gaya ma bakan magana, shi ko mai fushi ne daga nan ma cin abincin sai ko matsala ta zo shikenan gida ya lalace. Allah ka samu dace. To shine Allah subhanahu wataala ce aw ma malakat aymanakum, ko abin da daman ku ta mallaka shine ka je ka siyo baiwa. In ka siyo bayi ɗaya ce, biyu ce, uku ce, yanda ka ga dama haka za ka yi musu. Ko ka shiga ɗakin waccan ka bar wannan, ko ka shiga na wannan ka bar wannan, sima wanki, sima shara, sima abinci, ka tara da su, bayinka ne, baka da matsala, ka ba su ci, ka ba su sha, shikenan. Allah ya ce to in ba za ka iya auren ya kai mata adalci ba, je ka siyo baiwa kawai. Kaga duk inda za a baka mafita ka ai ma azaba, Allah ya baka ko ce zalika adana Allah ta'ulu. Allah ce kun ga wannan shine mafi kusanci ga barin tsallake min iyaka. To kaga in kana so kar ka tsallake iyakar Allah, dokar da Allah ya ɗora mata, to ka ji jan hankalin da Allah ya maka. Na'am. To, lokacin yayi. To masha Allah, Allah ka samu dace. Masha Allah, amin. Sai addu'a.
Salatin Nabi. Alam nashraha iza jaa. Qul huwallahu ƙafa uku. Falaki da Nasi. Fatiha, Salatul Fatih.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shak Allah saka da alkhairi, Allah ji kan mahaifa, Allah ƙara kusaci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah amfani zuriya. Halifa, Allah saka da alkhairi, Allah ji kan mahaifa. Mai unguwa, Allah saka da alkhairi, Allah ji kan mahaifa, Allah amfani zuriya. Yan kwamitin, Allah saka muku da alkhairi gaba ɗaya. Duka jama'a da suka halarto wurin nan, Allah saka musu da alkhairi. Unguwanmu, Allah ka ba mu zaman lafiya, yaranmu Allah ka shirya mana, iyaye da kakanni da yayu da ƙanne da surukanmu da malamanmu da makaddamanmu da shehunanmu, Allah ka saka musu da alkhairi da alarmominmu. Allah ka ba mu damana mai albarka, Allah kare mu sharrin tsawa, iska, Allah ka yaye mana.
Shak, Allah ƙara arziki, Allah taimake mu wannan wuri, Allah ƙara albarka cikin wannan unguwa da wannan gida mai albarka gaba da Allah albarkaci zuri'an mu. Allah kare mu da kare shi. Garaɓasa da ake ci a wannan watan, Allah sada mu da ita, Allah ka sada mu da biyan buƙata na alkhairi. Ko akan hanyar neman abincinsu, Allah ka buɗa mana. Yaran mu Allah ka shirya mana, wanda ba su lafiya na musulmi Allah ka ba su lafiya, muku Allah inganta lafiyar ta mu, alhurman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Sharu Allah saka da alkhairi.